والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 25 kenan ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara wato ta 2023. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya a aya ta 30 zuwa aya ta 31 a cikin wato suratu wato At-Tauba a shafi na 191. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi kan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatun da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma, Allah ya ce, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
To, wannan aya, kamar yadda muka saba bayani, Ibn Ashur ya ce jumla ce tana tabbatar da ma'anar jumlar wa qalatil yahudu Uzairun ibn Allah. Domin an ce sun ce su Yahudawa Uzairun ibn Allah, wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, su ko Kiristoci sun ce Yesu Almasihu dan Allah ne. To kuma alhali wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Kenan wannan sai ta tabbatar da wato munin abin da sun ka aikata. Ina fata an fahimce ni, domin su abin da an ka umurce su cikin littattafansu shine su bauta ma abin bauta, abin bauta guda. An gane ko? To Allah ce ittakhadhu, surriqa. Asalin fi'ili na ittakhadha asluhu akhadha ne da Larabci. To in an ka ce akhadha, ya riƙe abu, ko ba haka ba? Akhadhtul kitaba, na riƙe littafi. To haka shi ko ittakhadha sai ya zamanto akhadha na an ƙara mishi alif da alhamza. Yanzu qatala, ya kashi, iqtatala sai a ce sun yi yaƙi, kaga an ƙara alif, an ƙara mi ta'un. To akhadha, maimakon a ce ittakhadha, sai mi, sai alhamza ta yi nisa, tana daga cikin huruful halq. Ita ko ta'un tana daga cikin huruf waɗanda suke mi suna nan atraful lisan. Sai aka ga cewa tunda ta'un tana waje, to bari a maida shi ta'un biyu, yafi mi, yafi sauƙi, sai an ka ce ittakhadha. Da haka ta'un guda ba asalinta ba ta'un ba ne, kai hattara. Ittakhadhu, sun riƙi, ahbarahum, malamansu, jam'i ne na alhibru ko kuma alhabru, jam'in sai a ce ahbar da ha ƙarami, an gane ko? Ba akhbar ba wancan mai ɗigo wanda yake na labarai. Sun riƙi malamansu, an gane ko? Sun riƙi malamansu. Wa ruhbanahum jam'i ne na rahib, shine wato masu ibada. Ya an ce arrahib shine mutumin da ya yanke don ibada, wanda kuma musulunci ya hana wannan, kiristoci ne suka kirkiro shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa'atina alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Da haka rahib daga ruhbu ne, shine tsoro, an gane ko? Daga nan Turawa sun ka kirkiro wannan terrorism ko terrorism, sun ka ce al-irhab, ba da tsoro. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. To ar-rahib mutumin da tsoron Allah ya sai yanke saboda ibada, amma musulunci bai da wannan ba. Amma su kiristoci suna yin wannan.
A hana mutum aure a ce tsarkakakke ne, a hana mace aure a ce tsarkakakka ce, ƙarshe sai su zo shiga zina. Na fata an fahimce ni. Wanda kuma da yawa daga cikin 'yan Buda suna da irin wannan aƙida. Sai sufaye, waɗansu daga cikin sufaye suka ɗauki wannan aƙida sai suka wuce iyaka. A'a, da jikin da ruhin kowane na da buƙata. Ina fata an fahimce ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna li jasadika alayka haqqa, jikinka yana da haƙi, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. To waɗannan masu ibada sharri ne daga cikin al'umma. An gane ko me ake nufi sharri ne daga cikin al'umma? Domin mutane ne waɗanda mutumin da ake ganin yana yawan ibada bai da ilimi, sai a mai kyakkyawan zato. Mun fahimci wannan? To amma ƙarshe sai ya je ya afka mutane cikin hasara ko cikin halaka. Kun san abin da yasa? Saboda shi in an ka mai fatawa zai iya ba da amsa, amma shi bai da ilimi, ibada ce yake so. To kun ga wannan bai dace ba. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riƙe waɗannan abin bauta. An gane ko? Abin bauta sun kabar Allah subhanahu wata'ala. Kenan kaga malaman su sun zamanto abin bauta, domin suna sharra'a musu su ce abu kaza halat ne alhali Allah ya haramta, su ce abu kaza haram ne Allah ya wato Allah ya halatta shi. Sannan kuma masu jahilai daga cikin su. To wannan ita ce mushkilar kowace al'umma a duniya. Duk in kaga mutum ya kauce ma gaskiya a duniya, to sanadi biyu ne. Kakka sa tsammani akwai na uku. An gane ko? Abu biyu da kaga dan adam akan bata, abu biyu ne. Kakka ƙara, kakka rage, duk abin da za a ƙarawa sharha ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da su, kuma ya kore ma annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗannan abubuwa. Shine mi Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma dalla sahibukum, ma abucinku annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai bata ba, domin mi? Domin shi ba jahili ba ne. Wa ma gawa, bai halaka ba, saboda jahili shine ke halaka ya kama hanyar da bai san inda za shi ba. Kuma wa ma yantiqu anil hawa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya furci akan son ransa. Domin mi? Domin malamin da ya san gaskiya ya kauce mata ya bi son rai. Dan haka duk wanda kaga ya bace a duniya, ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu: ko dai jahili ne babu ilmi, ko kuma masani ne ya san gaskiya ya take ta. Ba yadda za a yi a samu an kauce ma gaskiya babu waɗannan abubuwa guda biyu tare da ɗan adam. Allah kai mu tsari. To shi yasa sai ittakhadhu ahbarahum, malaman su waɗanda ba na gaskiya ba, don ba dukkan malaman su ake nufi ba. Nan ana iya ɗaukar malaman su Allah ya ce, amma ana nufin ba dukkan malaman su ba, dan daga cikin malaman su akwai waɗanda suke tsaya ma gaskiya. Innal ladina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Daga cikin Ahlul kitabi akwai mutane na gari, daga cikin malaman su ma da kuma cikin jahilan su, domin akwai waɗanda suka musulunta suka bi gaskiya. To sun riƙe su arbaban, abin bauta, min dunillahi, sun kabar Allah subhanahu wata'ala. Alhali ko duk mutumin da Allah ya bashi ilmi, an gane ko, abin da ya kamata shine ba ce ma mutane da yi su bi shi ba, a'a, su bi Allah. Duk da annabawa da suka zo suna nuna maka ne da zaka bauta ma Allah, amma kimar su ba za ta ragu ba. Don mi? Don sun nuna maka abin Allah, domin kai ba kishiyar Allah ba ne. Bai dace kaga mutum yana bin Ubangiji ba, an gane ko, kai ka ji haushi idan dai har kana son addini. Mun fahimci wannan. Allah ya faɗi wannan ƙarara, hatta da annabawa ba sa iddi'a'in su a bauta musu. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun, ko bima kuntum ta'lamuna alkitab. In mun kadiba da Asim da Hamza da Kisa'i da Khalaf da Ibn Amir, su sun karanta bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda kun kasance kuna sanar da mutane littafi. Allama yuallimu ta'liman. Sauran qurra kun sun karanta bima kuntum ta'lamuna alkitaba, saboda sanin da kun kai littafi. To tuallimuna a nan yafi faɗin ma'ana, domin sani daban, ka gane, kuma ka sani ka sanar daban. Mun fahimci wannan? In an ce alima ya san abu, allama ya sanar, ba duk mutumin da ya sani ba ne yake sanar da ilimin. Kuna fatan kun fahimce ni. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Bukhari na Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa anis sahabati ajma'in التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين, ya ce khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Mafi alkhairi daga cikin wannan al'umma, bayan ita ce mafi alkhairi cikin al'ummomi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, to man ta'allama alqur'ana, wanda ya je ya nemi ilimin alqur'ani, wa 'allamahu, ya sanar da shi.
Domin wani ya je ya sanar, ya yi karatu, amma bai so ya sanar. Yanzu da yawa daga cikin ɗaliban ilimi, yanzu matsalar da muke fama da ita shine da yawan waɗanda suka yi karatun addinin ba sa son su karantar, saboda Turawa sun zo sun ce in ka karanta Alƙur'ani to kai baka da avenir. Mai karatun Qur'ani an ka ce bai da avenir, bai da future. Shi yasa da yawan mutane ba sa so su kai ƴaƴansu makarantun Alƙur'ani. Kuma mutum da yayi, musamman wanda ya je jami'a dan samu dan diploma kishi ko dan certificate, za mu ce da mai jin English, shikenan sai ga karantar da addini wani abu ne wanda bai dace ba. To idan kai waɗansu sun tsaya sun karantar da kai har ka samu ilimin, sai kana ganin cewa wannan hanyar ci baya ce, to ai an ƙare ya kara addini. Kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafifici daga cikin al'ummarsa khairukum man ta'allama alquran wa 'allama bima kuntum tuallimuna alkitab. Kenan wato wannan ya nuna suna da ilimin kuma suna sanarwa. Wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ko kuma a wata qira'a wala ya'murukum. Imamu Nafi' da Abu Ja'far, an gane ko, da Ibnu Kathir da Imam Al-Kisa'i suka karanta wala ya'murukum. Ina kawo qira'at saboda ɗalibai su san cewa ba qira'a guda bace, kaka ji an karanta da abin da baka sani ba ka zabura ka ce kaza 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 kaza. Almuhimmu dai mutumin da ke jin tsoron Allah, annabawa Allah ce bai dace su aikata wannan ba, to ina ga wanda ba annabi ba? Amma sai ga su an karike su ahbarahum, malaman su sun san cewa an ba su matsayin Allah amma suka yarda, wa ruhbanahum, da kuma masu ibada nasu, jahilan su, an riƙe su arbaban min dunillah, ana bauta musu kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya tabbata wato daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta wannan aya. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi daga Adi ibn Hatim, an gane ko, at-Ta'i. Wato Hatim at-Ta'i ɗaya ne daga cikin manya-manyan masu kyauta daga cikin Larabawa. Duk in za a kafa wato kafa misali da mutumin da yake da yawan kyauta sai a ce wato Hatim at-Ta'i, an gane ko, daga Banu Tayyi ne. To ɗansa da ake kira Adi ibn Hatim ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin wuyansa akwai salibin min zahabin. Salib wannan abin nan na alama ta Kiristanci wanda yake min zahabin, ta zinariya ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi itrih anka hada, kenan ka cire wannan, ka katse shi. Ba yana nufin ka je ka jefar da shi ba, domin zinariya ba abin walakantarwa ba ce, ana iya ɗaukar ta a narkar da ita, amma ba yana nufin a watsar da zinariya ba, ba za a amfana da ita ba, an gane ko. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce, sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wato wannan aya ta suratu Bara'a, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbab min dunillahi wal masih ibn Maryam. Shikenan da ya ji wannan aya sai ce a'a, innahum lam yakunu ya'budunahum, ai ba bauta musu suke yi ba, domin abin da ya ɗauka bauta shine mi a zo ayi ruku'i, ayi sujada, ayi kaza, ayi kaza. Wannan nau'i ne daga cikin nau'i na bauta, amma ba shi kadai ne ibadar ba. Ina fata an fahimce ni, domin lokacin da kake ruku'i ga Allah, bayan cewa gabanka suna dukawa, ai zuciyarka tana kudurta wane ne kake duka ba. Yana kar mu fahimci wannan. To shi yasa shi sai ce ai ba bauta musu suke yi ba, amma innahum lam yakunu ya'budunahum walakinnahum idza ahallu shay'an, idan sun ka halatta musu wani abu to shikenan sai su yarda da shi, ahalluhu, wa idza harramu shay'an harramuhu. Idan sun ka ahallu shay'an, idan sun ka halatta musu wani abu, istahalluhu, sai su yarda da cewa shi halatta ne. Malami bai da izinin ya halatta ko ya haramta, sai dai ce ma Allah ya haramta ga aya, ko ya ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abin nan haramun ne, ga hadisi ingantacce, wannan ma'ana ta tabbata. Amma shi malami mai isar da saƙon Allah ne, shi ma manzo mai isar da saƙon Allah ne, bai da izinin ya haramta ko ya halatta sai da izinin Allah. Ka gani, yana da kyau mu fahimci wannan. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai to shikenan, idza ahallu shay'an walakinnahum idza ahallu shay'an istahalluhu wa idza harramu shay'an harramuhu. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake malamai sun hassana shi, daga ciki akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani daga cikin wanda sun ka ingantar da wannan hadisin da an ce hasan kina ana iya aiki da shi. Kenan abin da ya kamata mu fahimta a nan cewa shine cewa wato sun riƙi waɗannan malaman su da jahilan su wato matsayin alloli. Kenan ashe wanda zai halatta ma abu ko ya haramta maka abu kawai ka ɗauka babu wani dalili, wannan kuma ba shi za mu cewa ba duk jahili ya zo wajen malami sai ya sa shi gaba, ba haka ake nufi ba. A'a, idan mutum ya faɗi cewa abu kaza halatta ne ko haram ne, to ana buƙatar dalili. Dalili in ka ba da dalili ka huta. Shi yasa yanzu malamai ma na masu littattafai sai su ce al-fiqhul Islami wa adillatuhu, al-fiqhul Islami wa adillatuhu, ga magana ga dalilinta. Hatta da littattafai da aka yi irin su abin nan Mudawwana, irin su Mukhtasar Khalil, yanzu ana ta fito da dalilai, ga ayar da take nuna kaza, ga hadisin da yake nuna kaza, saboda ɗaliban da za su taso su taso da ilimi wanda yake mai akan hujja, ba wai kawai a faɗi magana ba sai ya zama to shikenan an yi shiru. Mun fahimci wannan. Sun riƙe su arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam, kuma sun riƙe Masihu dan Maryam wato abin bauta.
A nan abin da ya kamata mu gane shine cewa to a nan sai malamai, waɗansu malamai suka ce kenan sai a ɗauke shi ala tawzi', tunda an ce akwai Yahudawa, wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah, to ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mu ce ittakhadhu ahbarahum, waɗansu suka ce ala tawzi'i, Yahudawa sun ɗauki malamansu, wa ruhbanahum, su ko kiristoci sun ɗauki wato masu ibada daga cikinsu, domin kiristanci galibi masu ibada ne ake bi, min dunillahi wal masih ibn maryam, sai kuma zuwa ga kiristoci, domin su Yahudawa ba su riƙi Yesu Almasihu ba abin bauta, don Uzairu ne sun ka ɗauka ibnullah. Su a wajen su ma wal iyadu billah Yesu Almasihu dan zina ne, wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. Shine ake kira ala tawzi'i wat tanwi'i, ba ala ittihad ba. Qur'ani yana iya zakwa ya haɗi magana biyu, amma idan aka duba kowanne zai ɗauki nashi. In baka fahimci wannan ba sai ka je kai fasara kai banda. Allah subhanahu wataala ya ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wa qalu sun ce lan yadkhula aljannata, ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda yake akan aike ba Yahudi, aw nasara ko mi ko kirista. Sai waɗansu sun ce ai kiristoci da Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna in ba su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba haka ne yake nufi ba. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan. Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna sai mi? Sai ba Yahudi. Au nasara, wannan au littauzi'i ce sai ka rarraba su, ko kiristoci sun ce ba mai shiga aljanna sai mi? Sai kirista. Domin a aqidar Yahudawa kiristoci kafirai ne, a aqidar kiristoci su Yahudawa kafirai ne. Ina da dalili ko babu? Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Kaga Allah ce ashe wa junansu suna kafirtar da juna. Mun fahimci wannan? Shi yasa kada ka taba sa tsammanin da yahudanci da kiristanci aqida guda ce. Ba aqida guda bace. Shi yasa inda Allah ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, ba ana nufin ba da Yahudawa da nasaru ba za su yadda da kai ba ko kiristoci sai mi sai ka bi su, ba haka ake nufi ba. Yahudawa ba za su bi ka ba sai ka zan ba Yahudi, kiristoci ba za su bi ka ba sai ka zan kirista. Don ba aqida guda bace. Su Uzairu dan Allah ne a wajen Yahudawa, a wajen kiristoci Uzairu ba dan Allah ba ne. A wajen kiristoci Yesu Almasihu dan Allah ne kuma Allah ne wal iyadu billah. Su ko a wajen Yahudawa Yesu Almasihu dan zina ne. To wanda ya ce ma Allah wani dan zina ne, kaga addinin na zama guda. Amma mu ne musulmi muke nan bacci. Shi yasa akwai wani malami a ƙasar Saudiya ya karantar da mu a ma'ahad na Rabitatul Alamul Islami, wato ad-Doktor Munqidh Saqar, wani babban malami ne mai yawan bincike akan addinai, da masters kin shi da doctors kin shi duka yi su ne akan at-Taura da Injila. Halit Tauratu kalamullah, halil Injil kalamullah, zai ɗauko ya karanta ya ja ya nuna maka cewa wannan abin yake nuna cewa ba maganar Allah bace. In ka samu waɗannan littattafan za su taimaka maka. Sunan shi Dr. Munqidh As-Saqar, yayi karatu akan al-adiyan, kuma yana zuwa yana wakiltar musulmi har a ƙasashen Turawa ana tattaunawa akan mas'ala ta addini. In ka shiga cikin Google da kasa zaka ga sunansa da kuma irin littattafan da ya gabata. Sanin irin waɗannan malamai yana da muhimmanci. To almuhimmu dai wal masih ibn maryam, to a nan sai ya zamanto ahbarahum Yahudawa, ruhbanahum wal masih ibn maryam, ko ba haka ba? Su ko wadannan kiristoci ne. Waɗansu malamai suka ce a'a, ittakhadhu ahbarahum nan ya shafi kiristoci da Yahudawa, domin Yahudawa suna da malamai na addinin su, kiristoci suna da mi? Suna da malamai. Wa ruhbanahum, da kuma masu ibada daga cikin su, su ma Yahudawa suna da masu ibada daga cikin su, kiristoci suna da mi? Suna da masu ibada daga cikin su. Amma wal masih ibn maryam nan sai ya zamanto ya shafi kiristoci kawai. Kenan wa abadul masih ibn maryam, waɗansu malamai suka ce in kana son ka huta sai ka ce wa abadul masih ibn maryam, ko ittakhadul masih ibn maryam ilahan, domin su kiristoci ne sun ka riƙe shi, suka riƙe annabi Isa wato matsayin Ubangiji. Wal masih ibn maryam, Isa dan Maryam, duk Qur'ani in ya zo sai ce Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, saboda mi? Saboda bai da mahaifi, ko ba haka nan ba ne? Kenan ko sai a danganta shi zuwa ga mi? Zuwa ga mahaifiyarsa. Mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa dangantuwar ɗa zuwa ga mahaifiyar shi babu shakka, ko ba haka nan ba ne? Sai dai in kuskure an kai a likita aka canza mata, amma ɗanta ɗanta ne. Amma uba fa sai a ce to akwai shakka, don wani lokaci ana tsoron ba a san abin da ya faru ba ƙarƙashin ƙasa. Wal masih ibn maryam. Sannan sai malaman ulumul qur'ani suke cewa wato tafsiri, in kun ka duba annabi Isa ya bani Isra'ila ke cewa, bai cewa ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi. Suka ce saboda yana da mahaifiya ne cikin su, bai da mi, bai da mahaifi, sai ce ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Amma bai cewa ya qaumi ba.
Amma sauran annaba sai su ce ya qaumi, saboda mi? Saboda suna da mahaifi, suna da mahaifiya. Ban sani ko mun fahimci wannan ba. Haka waɗansu malamai sun kace, kuma wance dole sai ka ɗauki wannan ra'ayi ba. An gane ko? Sun riƙe su arbaban, abin bauta, min dunillah, sun bar Allah subhanahu wata'ala. Shi ko riƙon wani wannan, ka riƙi wani abin bauta, shine abin da musulunci bai yarda da shi ba. Shi musulunci ya zo ne Allah shi kaɗai ne. Shi ya sama Qur'ani ya kira su zuwa ga tauhidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa ga tauhidi. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kaji Qur'ani ya hana wannan. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba a umurce su ba sai dai su bauta ma abin bauta ɗaya, shine Allah subhanahu wataala. Ba a umurce su ba sai dan su bauta ma mi abin bauta ɗaya, shine Allah. La ilaha illahu, babu abin bauta, ba wanda ya cancanta a bauta masa akan cancanta sai Allah subhanahu wataala. Wasu an ce la ilaha sai su ce ba wanda ake bauta ma sai Allah. A'a, akwai wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, ko ba haka nan ba ne? Wani sai ce ba wanda ake bauta ma da gaske sai Allah, sai a ce a'a, da gasken ma akwai wanda ake na ana bauta musu a duniyar nan, amma ba wanda ake bauta ma da gaske ya cancanta a bauta masa sai wa? Sai Allah. Su waɗancan ana bauta musu amma ba su cancanta a bauta musu ba. Dole sai mun fahimci nafiyun wa ithbatu ne. La takuri, la ilaha, ba wani abin bauta. In ka tsaya nan ka zan kafiri, domin har Allah ya shiga ciki. In ka ce illallah, ithbatul ibadati lillah, khala'ta jami'al ma'budat wa athbatta al-ibadata lillahi subhanahu wa ta'ala wahda. Wannan shine tauhidi. Kuma ayoyin Qur'ani duka abin da jagoran abin da annabawa suka zo da shi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine tauhidi. Da an kauce mu tauhidi to kuma an samu matsala. Allah ya kyauta. Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, amma yushrikun, daga abin da suke yin shirka da shi, suke hada Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Mun fahimci wannan. Anan da an ka ce amma sai kai hattara. Ma nan malamai suna ɗaukar ta abin da ake kira ma mausuliyya. Ɗalibin ilimi yanzu in yaji an ce ma shi kenan sai ɗauke ta guda. Akwai ma istifhamiyya, akwai ma masdariyya, an gane ko? Akwai ma kuma mausuliyya, akwai ma nafiya. To cikin su wace ta wannan? Kaga ka zo ka yi tsayi. Amma nan mausuliya shine subhanahu wa amma yushrikuna. Idan muka ɗauke ta mausuliya kenan sai ta zamanto allazi, ita ce wadda ake cirewa sai a kawo allazi wurinta, ai subhanahu anil ladhi yushrikunahu bihi. In kuma ka ɗauke ta ma masdariya sai ka ce amma yushrikuna, kenan sai zamanto ashraka yushriku ishrakan, sai ka cire da ma da fi'ilin sai ka kawo masdar ka aza subhanahu anil ishraki, Allah ya tsarkaka daga ai shirka da shi. Shikenan. To in ba haka ba akwai matsala. To amma ita wagga ma mausuliya duk inda ka ganta cikin Qur'ani in ka haɗu da ita su dubu, akwai ƙa'ida ta al-ijmal wa tafsil, ka riƙe da kyau. Ƙa'ida ta al-ijmal wa tafsil, duk inda ka je ma mausuliya ta zo ko ismul mausul, akwai ijmal wa tafsil. Da an ka ce subhanahu amma yushrikun, in mun ka ce mausuliya ce, ma'ana Allah ya tsarkaka daga abin da suke shirka da shi. Mene da suke shirka da shi? Yawa gare shi. Waɗansu sun ɗauko Uzairu sun haɗa shi da Allah, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, kaga ya shiga cikin wanga ijmal. Waɗansu sun ce Yesu Almasihu, wa qalatil nasara Almasihu ibn Allah. Wasu ka ce Maryam ma Allah ce, amma yushrikuna. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Gumaka su ma an sanya su abin tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka nan ba ne? Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana haula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik fa alqaw ilayhim alqawla innahum lakadibun. Daga cikin abin da ake shirka da Allah da shi, wato bayan gumaka akwai mala'iku, don sun ce su ma ƴaƴa mata ne na Allah. Wa yaj'aluna lillahi albanati subhana wa lahum ma yashtahun, ko ba haka nan ba ne? Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman ko inda ar-rahmani aw taqra'a inatha ashahidu khalqahum ko a ushidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun amma yushrikuna. Allah ya tsarkaka ga duk abin da an kai shirka da shi, hadda abin da Allah bai faɗa ba wanda mu ba mu san shi ba, don ya ce yudahi'una qawlal ladina kafaru min qablu. Su kansu kiristocin da Yahudawa suna koyi ne da abin da waɗansu kafirai suka faɗa. To ai Allah bai faɗa mu su ba, su bai faɗa mu da ba menene suka ce, amma dai sun yi shirka da Allah. Dan ya ce yudahi'una qawlal ladina kafaru min qabl. Subhanahu amma yushrikun, Allah ya tsarkaka daga shirkar da ake yi masa. Allah kai mun tsari da shirka. To malam sai Allah ya ce
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى
To, kun san muna farawa ne da tafsiri galibi na Jalalaini saboda mu bayyana kalmomi ɗaya bayan ɗaya. Abin da yasa nake yin wannan saboda mustawa na ilimi na mutane ya bambanta. To kaga wanda za a fassara kalmomi ɗaya bayan ɗaya zai fahimta. Yanzu an ka shiga cikin hukumce-hukumce, wani yana iya ɗaukar kaɗan daga ciki, wani yana iya ɗaukar mai yawa. Shi yasa galibi nake farawa da fassara kalmomin domin mutum ya ji menene ma'anar waɗannan kalmomin, zai amfana da wannan. Allah ce yuriduna, suna so, an yutfi'u nurallahi, su bice hasken Allah. An gane ko? Su bice. Wani an ka ce bicewa, ai bai san abin da ake nufi ba ko? Inda an ce becewa, wagga Hausa ce ta zaure, bicewa. Wato kama wuta tana nan, wutar fitila, sai ka kashe ta. To ana nufin su kashe hasken Allah. To kaga wanda za a ce ma kashewa shi na mun ka sani ko, amma ana nufin shine ku bice, ku ne ku kashe. Yuriduna, suna son, an yutfi'u nurallah, su bice hasken Allah. Shi yasa za ku ga yanzu ina irin wannan gas wanda ake yi na kashe wuta, da kuma gidajen kashe wuta irin na 'yan kwana-kwana, ana kiransu itfa'ul hariq, daga atfa'a yutfi'u, yutfi'u itfa'an. An gane ko? Kuma wannan kalma akwai ta cikin Qur'ani. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna katiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al adawata wal baghdha'a ila yawm al qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Atfa'a kina wannan yana maka cewa ana amfani da wannan kalma wajen kashewa haske, ko kuma amfani da ita wajen kashe wuta ko ta rikici, ko kuma wuta wadda ta shiga ta tashi rigirgi ana ganin ta. To yuriduna, suna son, an yutfi'u nurallah, ya ce su shafe hasken Allah. Mai Jalalain ya ce shar'ahu, shari'a Allah ita ce hasken Allah. Wa barahinahu, da kuma barahin, jam'i ne na burhan, dalilan da suke nuna tauhidi na Allah subhanahu wataala. Bi afwahihim, da bakunansu, an gane ko, bi aqwalihim fihi, da abin da suke faɗa game da Allah. Duk an ka faɗi wani magana sai su kawo wata magana, suna son su kawo shakka cikin al'amarin Ubangiji. To me yasa suke yin wannan? Saboda mi? Saboda suna son su kawo shakka game da al'amarin Allah, suna son addinin musulunci ka aida da shi ne addinin Allah. Shi yasa sai a ce terrorist. Tun waɗancan lokuta an faɗi abubuwa ga annabawa, duk da da zaka zo da ita sai an ce a'a, ka zo ne da canji, dan revolution. Ya ka an ka ce ma Annabi Musa yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. An ka ce ma Annabi Musa ya zo da banna ne. Wa qala fir'aunu daruni aqtul Musa wal yad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Ko ba haka nan ba ne? Haka ne, duk abin da zaka zo da shi na gaskiya kai ka dan ba a tuhumce ka ba. Ina fata an fahimce ni. Yace to wa ya'ba Allah, Allah ya kiya, Allah bai yadda ba, illa an yutimma nurahu, sai Allah ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko da kafirai. Yace illa an yutimma, ya ce illa an yuzhira, kina sai Allah ya bayyana nurahu, inji shi mai Jalal ya ce yuzhira kina nurahu, haskensa, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun kyamaci zalika wancan, ma'ana ko da sun kyamaci cewa Allah subhanahu wataala ya cika hasken nan, sai Allah subhanahu wataala ya cika shi. Mun fahimci wannan? To kun ga wannan mun kawo bayani ne a taƙaice don saboda ƴan uwa masu abin nan su fahimci ɗaiɗaikun kalmomin. To idan muka zo cikin tafsiri na at-tahrir wa tanwir, sai Ibnu Ashur ya ce wagga aya ta yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim isti'nafun ibtida'i. In an ce isti'naf, kama an fara wata magana ne, an gane ko, amma ibtida'i wanda mai zaman kanta. Tunda da isti'naf da ibtida duk abu guda ne. To akwai isti'nafun bayani. Isti'naf shine an fara magana bayani don ayi bayani abin da ya gamata. Isti'nafun fara magana ibtida'i, magana ce mai zaman kanta, bai hana tana da alaka da abin da ya gabata. Ban sani kuma fahimta ba. Yace li ziyadati itharati ghayzil muslimina ala ahli alkitab. Dan mi? Don saboda a ƙara, an gane ko, wato motsar da hushi, shine ithara, daga athara yuthiru, a motsar da hushin musulmi ala ahli alkitab, akan Ahlul kitabi, bi kashfi ma yudmirunahu lil islam, saboda a bayyana abin da suke kulle da shi, an gane ko, bi kashfi ma yudmirunahu, don a bayyana abin da suke koye da shi, lil Islami, ga musulunci, min al mumalati, wato na al mumala, ma'ana suna nan suna ta wani haka haka, kwane kwane, zigzag da suke yi kenan, ma'ana su ba musulmi ba ne. Wat ta'libi, kuma suna nan suna haɗuwa, an gane ko, allaba shine wato kamar ka hada abu, suna nan suna hada adawa su ala munawati dini, akan yaki da addini, hina tahaqqaqu, lokacin da sun ka tabbatar annahu fi intisharin, addinin musulunci yana yaɗuwa, wa zuhurin, kuma yana samun wato ƙarfi kenan, an gane ko, fathara hasaduhum, sai hasada su ta motsa, an gane ko, wa khashaw zuhurahu, suka ji tsoron musulunci ya ƙara ƙarfafa, zuhura fadlihi, falalan musulunci wato abin nan ta ƙara falalan musulunci ta ƙara yaɗuwa a duniya, ala dinihim, akan addinin su. Malam ya ce faddamiru fi qawlihi yuriduna a'idun ila alladhina utul kitab. Kenan yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, munasaba shi yana komawa ne zuwa ga ahlul kitab ɗin nan da Allah ya baku labari, waɗannan da Allah ya ce muku mushrikai ne, saboda kuna ganin su ahlul kitab, ko ba haka nan ba ne? Kuna ganin akwai qasimul mushtarak, ko ba haka nan ba ne? Injila da Attaura asalin su magana wace? Magana Allah ce. To amma Allah ya ce sun canza waɗansu wurare, ko ba haka nan ba ne? To sai kada mu sa tsammanin Allah ya ce muna qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, sai mu ce haba, ai waɗanga Ahlul kitabi ne, ya kamata mu dan bi su hankali. Sai Allah ya ce kai, ba ku sani ba, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Mutane ne waɗanda suna son sai sun yaƙe ku, sai sun ɓata addinin ku, musamman da baki, saboda malami mai zaƙin baki, an gane ko, ya san yadda zai yi shi ɗauko ƙarya da gaskiya ya cuɗanya su. Ya ahlal kitabi lima talbisuna alhaqqa bil batil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun. Ga teknik ta yadda za a yi a ɓata musulunci. Wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Kaga ashe masani in ya san gaskiya ya kibinta, bakin hatsari bakin shi. Shi yasa adawar su take da hatsari ƙwarai da gaske, musamman Yahudawa. Ina fata an fahimce ni. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Da haka waɗannan mutanen ko da littattafansu da namu akwai abubuwa alqasimul mushtarak, amma su saboda sun san sun kauce ma gaskiya, suna da hasada ta asali tare da ku. Duk abin da zai halaka ku shine suke nema. Shi yasa kakkurudu da su, bakin ku ku yi musu da'awa, ku nuna musu ga abin da Allah ya ci, amma ka sa tsammanin su su soka, wallahi ka yi shirmi. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wanga ba ra'ayina ne nake faɗa ba, ayoyin Qur'ani ne, kuma wanda ya faɗi wannan magana Allah subhanahu wataala, shi ya halicce ni, shi ya halicce ka, shi ya halicce su. Duk wani dubara wanda za su yi maka, kai ne kake kallon su, matukan ba su musulunta ba ko kai ka kafirta, to ba zancen soyayya babu shi. Sai dai in kana da abin da suke so, an gane ko, su zo su saya, kai kaga abin da kake so wajen su, ka je ka saya. Amma ka ce kana son su cikin rai, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba in dai kana musulmi. Su ma ba za su so ka ba wallahi, sai in sun musulunta ku so juna, ko in ka zancan cikin layin su can ku yi ta tahiya. Kullul adawati, in ji sha'ir, qad turja izalatuha illa al adawata man adaka fi dini. Duk adawa ana tunanin tana iya karewa, amma banda adawa ta addini. Wallahi duk adawa ta duniya komi tsananinta tana iya karewa, amma banda adawa ta addini. In kaga adawa ta addini ta kare, to cikin kuwa ne ya bi addinin wani. Wannan ya kamata mu san da shi. Allah ya kyauta. To da haka dai su ahlul kitab wato suna son su shafe su bice hasken Allah subhanahu wataala, saboda suna ganin addinin Allah subhanahu wataala yana ci gaba. Sai Allah subhanahu wataala ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Allah yaki sai ya cika hasken sa. Wannan aya da an ka ce wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, to wanga illa ana kiran shi istithna'un mufarragh. Kai hattara, akwai istithna'un muttasil, akwai istithna'un munqati, akwai istithna'un mufarrag. To cikin su wani na aga dalibin ilimi sai ka zo a ce maka to wanga istithna'i na wani malami da anka kai shi bango, da anka ce ana rigima kan cewa yankan da ake yi kaza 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 kaza, shi ya ce duk dai wanda ya ci yanka wanda ba musulmi na yanka ba, kuma na'ura ce ta yanka masa ya ci, ko mushe, bari mu ce mushe ga wanda suke san su abin nan. An kace to aka maka Allahu kakana, shi ko ce Allah ya ce hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha an nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. To an kace wa ma wato wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum, sai an kace to wanga istithna'i wani iri na munqati ina ko muttasil ne, ce babu ruwa na ni dai Allah ya ce illa ma zakkaitum. Ya gaza su kona da shi. To shi yasa ɗaliban ilimi rashin sanin wannan sai ya kai ka cikin matsala. In an ce istithna'i muttasili, bari in baka ka'ida da kyau dan mu gane karatun da kyau. In an ce muttasili shine wanda jinsin abin da ya gabata da abin da ya zo baya duka abu guda ne. Ja alqaumu illa zaidan, mutane sun zo banda zaidu, ai zaidu na cikin mi? Yana cikin mutane, to sunan shi muttasil. In an ka ce ja alqaumu illa himaran, mutane sun zo banda jaki, jaki shi na cikin mutane?
Ba jinsi guda ba ne, munqati ne. Kuma in kana so duk inda munqati sai ka sa lakin, kana iya cewa ja alqawmu lakin himara. To shi ko istithna'un mufarragh, shi aslan ma ba cikin istithna'i yake shiga ba, saboda magana bata cika ba. Shi yanzu nan da anka ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, ko ba a kawo illa ba, wa ya'ba Allahu illa itmama nurihi ne. To shi itmam shine matsayin maf'ulun bihi, domin shi an wannan, an gane ko, illa an yutimma fi'ili mudari'i ne da shi da an duka masdarun munsabika ake kiran shi. Ma'ana wa ya'ba Allahu illa itmama nurihi, jumlar tana buƙatar maf'ulun bihi bata cika ba. In mai buƙatar fa'ili ce, ma ja'a illa Ahmadu, to ai asalin shi ja'a Ahmadu ne, to shi ma istithna'un ne mufarragh, jumla bata cika ba. In ka ji an ce ma istisna'i ba mufarragh ba, ma'ana wani abu ne wanda jumlar ta riga ta cika, ana iya kawo shi, ana iya barin shi. Ba sani ko mun fahimta ba. To nan istithna'un ne mufarragh. To shi ko istithna'i mufarragh ba a kawo shi a cikin jumla wadda ba a kore ba. In an ka ce yanzu in ce ma ja'a illa Ahmad, kaga da mi nafiyu ne, to sai a kira shi istithna'un mufarragh, domin ka'ida ne sai nafiyu ya gabace shi. To a nan kuma sai an ka ce wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu, gashi istithna'i ne mufarragh amma kuma babu nafiyu gabanin shi. Ba sani ko mun fahimta ba, akwai matsala ko babu? Sai malamai suka ce akwai matsala. Ina fata an fahimci ni. Sai waɗansu malamai suka ce kai, wannan babu matsala, na abin da ake nufi shine saboda shi ya aba fihi ma'anan nafiyu, shi wanga fi'ili yana nuna an kore. Wa ya'ballahu sun ka ce ai fihi ma'anan nafiyu, don mi? Don an ce in ka kalli abin da ya gabace shi, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahim wa ya'ballahu, to kana iya ɗaukar shi wala yuridu Allahu illa an yutimma nurahu. Da ya aba da la yuridu duka ina kana iya hada su. To shi yasa sai an ka kawo istithna'i mufarraq. Haka malamai sun ka ce, ba ni da faɗi wannan magana ba, ina fata an fahimce ni. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu ay wa yakrahu Allahu. Sai sun ka ce to an shafe maf'ulun bihi, su busta cewa isna'i mufarraq ne. Wa ya'ba Allahu kulla shay'in illa an yutimma nurahu, Allah ya kyamaci komai, duk wani abu wanda za a bi, duk wani kitfifi da za a yi, illa an yutimma nurahu, sai Allah ya cika hasken sa. Na fata kun fahimce ni. Waɗansu a daga cikin malamai sun tafi akan wannan, ina fata an fahimce ni. To almuhimmu dai waɗannan maganganu ne na malamai, ina kawo su saboda wani lokacin ɗalibin ilimi zai ji wata magana bai san abin da ta sama gaba ba, sannan ya zo ya afka cikin wata matsala. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya ki yarda, ya ki yarda, Allah bai yarda ba, bai amince ba, illa an yutimma nurahu, sai ya cika hasken sa, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun kyamaci haka. Anan sai mu yi hattara, akwai waɗansu matsaloli da nake son in kawo. Kalima ta afwahu, Qur'ani shina amfani da gaɓoɓi, wani lokacin yana nufin ta'akidi, wani lokacin ba ta'akidi ba. Shi na afwahihim jam'i na alfamu, baki, an gane ko? Jam'in shi sai a ce afwah, saboda lokacin yana da kuwa fa sai zamanto baki ake nufi. Lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه. Fahu nan bakin shi ake nufi, sai in mimun ta zo ne ka ji an ce famu, ka gane cewa shi ake nufi, an gane ko? To a nan kalima ta afwa a nan ta zo wurare guda biyu. Na farko ta akidi take nufi, na biyu kuma, na farko ba ta akidi take nufi, na biyu ba ta akidi ba. Yanzu na inda Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al masih ibn Allah, sai a ce mi? Zalika qauluhum bi afwahihim. Magana ce da suke faɗa da mi? Da bakin su. In za a magana da mi ake magana? Eh, da baki. In dai magana ce wanda zaka faɗa, in dai magana ce ta zuci, sai an ce ka faɗa a cikin zuciyarka. Wa yaquluna fi anfusihim. Amma magana ta baki, ai an san da baki ake magana, to nan tufidu ta'kidi. Waɗansu malamai suka ce da Allah ya ce ma zalika qauluhum bi afwahihim, saboda Allah ya nuna maka cewa ba magana ta zuciya yake nufi ba, domin an ka kawo shi an ka ce zalika qauluhum, wanda ya ce to qauluhum bil qalbi aw qauluhum bil fami, sai an ka ce bi afwahihim. Kaga nan ta'akidi take nufi, kuma cikin Qur'ani yawa ne da shi. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru, sai ce mi? Bi janahihi. Akwai tsuntsun da ke fira babu fikafikai? Babu. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba, sai ce mi? Bi aidihim. Yana yiwa a rubuta littafi ba da hannu ba, ka gani? To hakan ga ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum, sai ce mi? Bidainin. Tadayantum, kun kai mu'amala ta bashi, ai ba sai an kawo bashi mutum da an ce in kun kai mu'amala ta bashi. To wanga shi ma zalika qauluhum bi afwahihim ta'kidina, kuma dan a kore nafiyu na majaz, ko a ce a kore kowace shakka, ka gane magana ce ta baki.
Abu na biyu da Allah ya ce zalika qauluhum bi afwahihim, dan ka gane maganar da ba ta da hujja, ba ta da tushe, ba ta da dalili, to sai Allah danganta ta zuwa ga baki. Zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim a cikin suratu Ali Imran. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim a cikin suratul Fath. Ana ran mai hadda Qur'ani. Afwahihim, magana da duk babu dalili akan ta, ga baki ake danganta ta, don saboda zuciya bata yi aiki ba, babu hankali. Shi yasa ake cewa in zaka magana ka tabbatar da hankalinka da kwakwalwarka suna haɗe. Saboda in dai kai yi sake kana faɗan magana hankalinka bai hankalto abin da kake faɗa, to shikenan. Amma lokacin da akwai alaƙa tsakanin hankalinka da zuciyarka da kwakwalwarka, sai zama to duk abin da kake faɗa kana kiyaye da shi, ga dalili ƙwarai da gaske. Amma in ya zama babu alin, shikenan sai ka tafi da abin da kaga dama. To shi ko in ka faɗi magana babu dalili, kai mi kai aikin banza. Shi yasa Allah ya danganta. To amma nan da Allah ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, nan suna son su bice hasken Allah da bakin su, nan ba ta akidi na ba, domin suna faɗar maganganu daban-daban, kuma suna rubuta littattafai daban-daban don yakar addini. Me nan ba ta akidi ake nufi ba, don saboda mi suna yin wa'azi, don saboda mi, don saboda su bice hasken Allah. Mun fahimci wannan. Abu na biyu wanda za mu ƙara a nan kafin mu je gaba shine cewa ya kamata mu gane cewa ashe yaƙar addini da halsuna ba yau aka fara ba, kuma ashe kare addini da harshe ashe hanya ta. Amma a nan abin da ya kamata gane da Allah ce yuriduna li yutfi'u nurallahi, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, ba ana nufin ba da wannan ɗaya suke yaƙa addinin Allah. Duk damar da Allah ya ba su suna yaƙar addini da ita, suna yaƙa da baki, suna rubutu ta internet yanzu a zamaninmu, ta WhatsApp, ta satellite, ta wane ne, ta wane ne, su ba da kuɗi, ko ba haka nan ba ne, su yi makamai su yaƙi addinin musulunci. Nan bi afwahihim ya baka misalin abu guda ne, ɗaya daga cikin abin da suke aikatawa ne. Kakkasa tsammanin ba a yaƙar addini sai da baki, ta kowace hanya ana yaƙar addini, alwasa'ilul hissiyya wal wasa'ilul ma'nawiyya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Sai mas'ala biyu da suka yi saura, mas'ala ta kafin ta ƙarshe kenan, inda Allah ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. A cikin suratu Saf mi Allah ya ce? Yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Can sai ya kawo li, nan kuma sai ya kawo an. To yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, nan sai an ka ce wa ya yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurah. A can kuma sai an ka ce yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim, sai an ka ce wallahu mutimmu nurihi, ko wallahu mutimmun nurahu walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Kaga Imamu Hafs da Imamu Ibnu Kathir, ko ba haka nan ba ne, da Hamza da Kisa'i da Khalaf sun ka karanta mutimmu nurihi, sauran kuma sun karanta mutimmun nurahu. To yan ce mutimmu nurihi, Allah ne mutimmun nurahu, Allah zai cika haskensa, yana nufin abin zai zo gaba. Mutimmu nurihi, Allah ya cika haskensa, ko dukkan su ma'anar su guda a wajen Allah. In ka ɗauka zai cika hasken shi, ma'ana a yanzu dai ya tabbatar da shi yana nan, ba wanda zai taba shi, kuma zuwa gaba zai kashe inda ba a so, babu matsala. Amma menene hikimar can an ka kawo an nan, an ka kawo an can, an ka kawo lamu? Ina fata an fahimci ni. Annukat albalaghiyya, mai ta wannan tafsiri at-Tahrir wa Tanwir, Ibn Ashur ya taɓa bayani kan wannan, yake cewa can, kuna fahimta ta, cikin suratu Saffi ana magana ne kan munafikai, kun fahimta? Nan kuma cikin suratu Tauba ana magana ne kan mi? Kan kafirai. Yace to shi kafiri a fili yake, ko ba haka nan ba ne? Tunda ta fito ce shi bai yi imani da addinin musulunci ba. Munafiki wa haka yake yi. Yace to sai yayi munasaba, su kafirai da suke a fili sai aka kawo an, domin abu ne da yake a zahiri. Munafikai da suke a ɓoye sai aka kawo li, saboda mi? Saboda a ɓoye suke, sai ta dace da halin su. Yace in kuma kana so, saboda nan an ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allah anna yufakun. Wanda kafirai ne kuma kafirai ba ne, gashi sun faɗi abin da sun faɗa, amma can sai ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah al kadhiba wa huwa yud'a ila al islam. Wane ne shi? Munafiki ne. Shi yasa can sai kawo wannan lamu. Haka malam ya ce ni ho ban ce dole sai ka karɓi wannan ra'ayi ba, dan ka san akwai wani abin da shi ka jira aka wuri ce shi bai yadda ba. A ba dole ba ne sai ka karɓa. Mas'ala ta ƙarshe sai ku yi hattara, ko in ce mu yi hattara, shine Allah ya kira su kafirai kuma Allah ya kira su mushrikai. Dan kaji ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu, sace subhanahu amma yushrikun.
Mushrikai ne kenan. To kuma nan sai ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun, kuma kafirai ne. To ya za mu yi? Kuma cikin Suratul Baqara ya ce wal kafiruna humuz zalimuna. To ya za mu yi? Shi yasa dole sai ka fahimci yadda tafiyar take. Amma a cikin Suratul Bayyina sai ce lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitabi, sai ce mi wal mushrikina, sai ya bambanta. Saboda abin da ake son ka gani, in ka ji Qur'ani ya ce mushrikai, galibi mushrikan Makka yake magana da su. Su waɗanga yana kiran su Ahlul kitabi saboda an ba su littafi. Wani lokacin ya ce bani Isra'ila, ƴaƴan Annabi Yaqub, tun da shine ila din, ko ba haka nan ba ne? Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura, shi Annabi Yaqub. Wani lokacin ya kira su da sunan ƴaƴan annabin Allah, kenan su ƴaƴan babban gida ne. Wani lokacin ya kira su ma'abuta littafi saboda an ba su littafi. To wani lokacin sai ya kira su mushrikai, an gane ko? Wani lokacin sai ya kira su kafirai. To in ka ji Qur'ani ya ce mushrikai, galibi mutanen Makka yake magana akan su. In ka ji Qur'ani ya ce Ahlul kitabi, to amma su Ahlul kitabi su kan su kafirai ne kuma mushrikai ne. Ina fata an fahimci ni. To menene, me yasa suka zama mushrikai? Saboda sun hada Allah da wani. Me yasa suka zama kafirai? Domin sun fita daga cikin addinin musulunci, domin duk wanda ya hada wani da Allah mushriki ne, kafiri ne. Dan haka kenan babu gakka ji tsoro kace can Qur'ani ya kira su mushrikuna, ya kira su kafiruna. Nan mushrikun da kafirun da zalimun duka manyan ne ake nufi, manyan waɗanda suna fitar da mutum daga cikin musulunci. In kuma an ka ce wanda bai fitar da mutum daga cikin musulunci ne, akwai zalunci da bai fitar da mutum daga cikin musulunci, akwai shirka, riya shirka ce ba ta fitar da mutum daga cikin musulunci, akwai munafici al'amali, ba annifaqul i'tiqadi ba, al'amali bai fitar da mutum daga cikin musulunci. Ayatul munafiqi thalath: idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha atmina khan. Akwai ma'asi, saƙon da ke fitar da mutum daga cikin musulunci, akwai saƙon da bai fitar da mutum daga cikin musulunci. In ba haka ba za ka yi tawili ka kafirtar da mutane da dama, ƙarshe kuma ka ɗauki makamai ka je kana kashe mutane kana cewa kana jihadi. Allah kai mu tsari. Malam, mu je aya ta gaba saboda lokaci ya fara tafiya.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce huwa alladhi, huwa damiri shi na komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, haka ne ko? An gane ko? Malam ya ce bayanul li jumla, ko kuma fara da Jalalaini, ya ce huwa alladhi arsala rasulahu, Allah shine ya turo manzonsa Muhammadan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu, ya ce yu'liyahu, dan Allah ya daukakar da shi, a'lahu kenan ya daukakar da shi zuwa sama, li yuzhirahu, dan ya daukakar da shi, ala dini kullihi, akan dukkan addini, jami'il adyan kenan, dukkan addinai, al mukhalifa lahu, wanda sun ka saba ma addinin musulunci, walau karihal mushrikun, ko da mushrike sun kyamaci hakan ga, walau karihal mushrikuna zalika. التحرير والتنوير يتشي وقى هو الذي أرسل رسوله بيان لجملة ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Allah ya ƙiya sai ya turo manzonsa, ko ba haka nan ba ne? Sai ya cika haskensa. To bi annahu arsala rasulahu bi hadha ad-din, ta wasita hanyar da zai abin nan, zai yada wannan abin nan, zai cika hasken shi, shine sai ya turo manzo, manzon nan si zai zakwa shi muku bayanin addini, duk abin da Allah subhanahu wataala yake so. Kenan bayani ne na jumlar wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Kamar wani ya tambayi Allah, to ta wace hanya ne? Sai Allah ce huwa allazi arsala rasulahu, ga manzo na an turo, in kuna buƙatar kusan ta yadda za a yi a cika hasken nan, to gashi nan, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Mun fahimci wannan ko? To da ya ce huwa allazi, an gane ko? Nan ana iya cewa huwa arsala rasulahu. Mu fahimci wannan da kyau. Allazi in an ka kawo ta wurin da babu buƙata, ko huwa in an ka kawo ta wurin da ma'ana tana iya tabbata ba sai an kawo ta ba, to tufidul hasr. In an ce huwa arsala rasulahu, Allah ya turo manzonsa. Amma an ka ce huwa allazi arsala rasulahu, Allah shi kadai ne ya turo manzo. Kenan ba wanda ya isa ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam in ba Allah ba. Da haka zan ce a ce bokanci ne ko aljannu ne ko wane ne, ba wanda ya isa irin wannan sako sai Allah kawai isa ya turo shi. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah shi ya turo manzon shi bil huda da shari'a, wa dinil haqqi, sannan da mi, da addini na gaskiya. Sai ce li yuzhirahu ala ad-dini kulli, dan saboda wato abin nan, li yuzhirahu, ya daukakar da shi, ala ad-dini kullihi, akan dukkan addinai. To a nan al sai ka gane cewa mi jinsiya ce, domin addini ba guda ba ne. Muna fahimta ta? Addinai na gaskiya guda ne, amma na ƙarya suna da yawa. To nan da ya ce aladdini, Nan yana nufin alal adiyan, al jinsiya ce. Wal asr innal insana lafi khusr, sai ce mi? Illa alladhina amanu. Kaga da dan adam guda ne za a ce illa alladhina amanu, ba zai yiwa ba. Dukkan mutane ake nufi, jinsin dan adam. To ita ake kira al jinsiyya. Akwai al ahadiyya, akwai al istighraqiyya umumiyya urfiyya, akwai al istighraqiyya. Wacce ce ka riki? To wagga jinsiya kin koda abu guda ne sai ya koma jam'i. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin wa anzala ma'ahumul kitaba. Duk annabawa littafi guda aka ba su? A'a, wa anzala ma'ahumul kutub, al-jinsiyya ce. To nan li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan Allah ya daukakar da shi akan dukkan addinai ake nufi. Ma'ana duk addinin da ya saba mishi wanda ba na gaskiya ba, al jinsiya ce, domin an ce kullihi ai alal adyani kulliha. Akwai addinan da ba na gaskiya ba. Ka san wanda an ce addini sai ce musulunci, wallahi ba haka ake nufi ba. Dana yadinu ya ci bashi, dana yadinu ya samu sakamako, dana yadinu ya kama addini. Maliki yawmiddin, Allah shine wani kamata dinu to dana ai aljaza'u nan take nufi. Dana yadinu kama da abu al'adarka, dana yadinu ya ci bashi, dana yadinu ya riƙe abu matsayin addini. To nan aladdini akan addini, to addini ba musulunci ɗaya ake kira addini ba, a'a, addini a wajen Allah musulunci ne, inna dina inda Allah islam. Amma akwai addinin da ba na gaskiya ba. Yanzu in ka tayi nan ƙasar Indiya zaka iske addini ya fi 700, addinai kala kala daban-daban. Shi yasa Allah ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu, sai ce mi lakum dinukum waliya din. Ashe kaga su mushrikai suna da addini, shirka, gumki da bautar gumaka kafirci ce. Waliya dini, ni ko addini yana ganin shi ne addinin musulunci. Na fata an fahimci ni. An gane ko? To wannan addinin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya siffanta shi a cikin ayoyi daban-daban. Duk Qur'ani ya zo da shi bayanin wannan addini. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqiman dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Da Allah ya turo shi bil huda, shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. To menene bambancin tsakanin shari'a da addini na gaskiya, jama'a? A mu a nan ba mu gane ba. Na an ce bil huda da shari'a, dinul haqqi kuma addini na gaskiya. Menene shari'a, menene addini na gaskiya? Mun fahimci wannan? Dole sai in kana hankaltawa sai ka biyo ka wuce aya bil huda da shari'a wa dinil haqqi da addini na gaskiya, kai ta tahiya. To ina menene shari'a, menene addini na gaskiya? Ina fata an fahimce ni. Waɗansu malamai suka ce bil huda, Allah ya turo shi bil huda shine da alqur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan wa dinil haqqi, da addinin musulunci. Waɗansu malamai suka ce a'a, bil huda Allah ya turo shi da shari'a shine musuluncin, wa dinil haqqi kuma da addini na gaskiya. Me yasa ya bambanta? Duk da yake abu guda ne amma sifofin shi suka bambanta, ko wani akwai abin da an ka hankalta ma. Bil huda don a nuna maka duk addinin da ba musulunci ba, ba mi ba, ba shari'a ba ne. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Wa dinil haqqi kenan shine addini na gaskiya, mafhumuhu jami'ul adyan allati tukhalifuhu fahiya adyanun batila. Shi yasa kira ta dinul haqqi, don akwai addinan da ba na gaskiya ba. Sai ya bambanta maka sifofin don ka gane shi addinin musulunci shine shari'a, kuma shi addinin musulunci shine addini na gaskiya. Walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ki haka. Masu har da Qur'ani cikin suratul Saffi da wannan sura, suratu mi, suratul Tauba, waɗannan ayoyin suna kama da juna. Kuma sai ka riƙe ƙa'idodi. Kun san na taɓa faɗin ƙa'idodi na huruful hija'iyya. In ka ga ayoyi suna kama da juna, to ka nemi waccan da wani harafi take fara, waccan da wani harafi take farawa. Idan ka gane waccan tana fara da harafi kaza, harafi kaza, sai ka diba cikin huruful hija'iyya wanne ne gaba. In can cikin huruful hija'iyya wannan shine gaba, sannan wannan, kenan ala hasbi tartibi huruful hija. In wancan yake farawa sannan wannan, sai ka ce ala aksi tartibi huruful hija. Sai ka riƙe ka'ida mai kyau kuma cikin ayoyi daban-daban. Bari in ba da misali. Nan ya ce walau karihal kafiruna ko, sannan ya ce walau karihal mushrikuna. To kullun sai ka ce kam, kafun, mimun. Mun fahimci wannan? To in ka zo cikin huruful arabiyya sai ka ce alifun, Ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ko ba ka nan ba ne? Ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, sai ka ce mi? Kafun. Kaga kafun shine na farko. Lamun, sai ka ce mi? Mimun. Ashe cikin larabci haka suke jere. To sai ka ce kam walau karihal kafiruna, kaji kafun ta shigo. Na biyu walau karihal mushrikuna. In ba haka ba kullun sai ka je wata rana kayi gaba nan kayi baya. Ban sani ko ga kaida ta yi kyau ba. To sannan kuma can wallahu mutimmu nurihi ko mutimmu nurahu a kira'o'i da muka yi bayani a can cikin suratu as-saf, nan ko wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, sai ka bambanta tsakankanin su. Can mutimmun ne, mutimmun mutimmun, nan ko wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Ban sani ko mun fahimta ba. To nan Allah ya faɗa, akwai abin da malaman tafsiri suke cewa kafin mu karanta aya ta ƙarshe saboda lokaci ya fara matsowa. At-ta'lilat, idan ka iya wannan ta'lilat, al-asbab, kasan sabubban abu, da za a baka maudu'i 1000 zaka iya fitar da su a lokaci. Shine ka san dalilin da yasa abu ya faru, shine at-ta'lilat daga al-illa ne. Na Allah ya faɗi daga cikin dalilan turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi dammi liyudhhirahu ala ad-din kullihi. To duk annabin da Allah ya turo dan saboda liyudhhirahu ala al-adyan al-batila allati tukhalifu din al-islam. Wagga illa ta shafi dukkan annabawa. Daga cikin dalilan da suka sa Allah ya turo annabawa don mi? Don saboda ya yanke ma mutane uzuri. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Daga cikin abin da ke sawa Allah ya turo manzanni don mi? Don aima mutane bayani su gane gaskiya. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Daga cikin abin da yasa Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda a gane alqur'ani ayi tunani. An gane ko? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Daga cikin dalilin turo manzanni shine a tabbatar da tauhidi. An gane ko? Hadha balaghun linnas wa liyunzaru bihi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahid wa liyadhakkara ulul albab. Daga cikin dalilin turo manzanni da Allah ba su littafi saboda ayi hukunci da littattafan da Allah ya turo musu. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi, sai ce mi? Liyahkuma bainahum ko liyuhkama bainahum aw ta qira'a. An gane ko? Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Ashe sai ka gane Allah ya turo manzanni don yanke uzurin mutane. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Kaji abin da sa Allah turo musu manzanni. Allah ya turo manzanni don kaza, don kaza, don kaza. Akwai illa wadda Allah ya faɗe ta karara, akwai wadda illa istinbadin ta zakai. Allah dan ya tabbatar da gaskiya, ya kore ni, ya kore ƙarya, shi yasa Allah ya turo manzanni. Dalilai, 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 sai ka fitar da su. Mun fahimci wannan. Wannan shine abu. Magana ta ƙarshe shine cewa ashe ahlul kitab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi na Sahih Bukhari na Abu Huraira, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ba zai cire ilimi lokaci guda ba. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah ba zai cire ilimi ba lokaci guda, sai dai Allah zai ɗauki ilimi bi qabdil ulama. Allah zai rinka ɗauke manya-manyan malamai, sai a samu ru'usan juhalan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a nemi ru'usan juhalan, kawuna wanda suke jahilai. Ana nufin wato kattan kaddara, don ba kai ne aka nufi ba, tunda kai shi kadai bai rayuwa. Ana nufin waɗansu mutane na musamman waɗanda ke son a gane su manya ne su yi mutum gashi gashi da rawani wanda kasan mi, amma babu karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambaye su, fa aftau bi ghairi ilmin, za su yi fatawa babu ilimi, kawai su taba mutane fatawa, fa dallu wa adallu, sai su bace su batar. To ƙarshen duniya kenan, ai hattara. Wanga hadisi na cikin Sahihul Bukhari. Alaramma kenan ba malaman Ahlul kitabi dai wannan ta shafa ba, mu ma malaman musulmi mu yi hattara kan mu riƙi malaman mu, ko ba haka nan ba ne? Abin bauta mu ce malam wani baya kuskure, a'a ba haka nan ba ne, wannan ba aqida ce ta ahli sunna ba. Kuma kan mu ɗauki jahili da mun ga mutum da babbar riga mu ce malami ne, mu tambaye shi, a bincika in yayi karatu sannan ayi tambaya, ko ba haka ba? Shi yasa wani mutum kullun yana zuwa masallaci kafin liman ya zo, kullun ya zo, shi yana ragal mala da liman da ladan zuwa masallaci. Ranan sai liman bai zo ba, an ka ce a to ga magadin sunan ga, an ka ce mallam bismillah, shi kuma iya karatu bai ce a ni ban shiga. Aka yi gaza a matsa mai ce ka wallahi ban shiga, tunda babu karatu. Aka yi ce ka ku saurara ku ji, ni mamuna amma ratibi. Kun san akwai liman ratibi? To shi kuma mamuna amma ratibi. Allah ya kyauta. Allah ran makaranta ayan nan mu samu ladatta. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.